Wasu daga cikin 'yan majalisar tarayya sun nuna damuwa cewa sabbin dokokin haraji ba su daidai da waɗanda majalisar ƙasa ta amince da su ba. Batun ya fara ne bayan wani ɗan majalisa, Abdulsamad Dasuki, ya zargi cewa dokokin harajin da aka fitar sun ƙunshi sauye-sauyen da ba a tattauna ko amince da su a majalisa ba. Ya ce hakan ya saɓawa tsarin dokoki tare da haifar da damuwa game da kundin tsarin mulki. Wasu 'yan majalisa biyu, Muhammad Bello Fage da Yusuf Shitu Galambi, sun goyi bayan wannan zargi, inda suka yi gargaɗin cewa irin waɗannan sauye-sauye na iya raunana dimokuraɗiyya da rage amincewar jama'a ga gwamnati. A cewar Fage, abin da ke ciki ba shi ne abin da majalisar ta tattauna kuma ta amince da shi a majalisar ƙasa ba. Ya ƙara da cewa wasu sassa na dokoki na nuna an baiwa ɓangaren zartarwa, musamman hukumar tattara haraji ta ƙasa, fifiko fiye da kima ba tare da isasshen sanya ido daga majalisa ko kotuna ba. A nasa jawabin, Yusuf Shitu Galambi ya yi kira da dakatar da aiwatar da dokokin harajin, waɗanda aka shirya fara amfani da su a watan Janairun shekarar 2026, har sai kwamitin majalisar wakilai ya kammala bincikensa. Masana kuma sun yi gargaɗin cewa sauya dokoki bayan amince da su na iya zama barazana ga tsarin mulki da kuma ƙara rage amincewar jama'a. Sai dai gwamnatin tarayya ta ce sabbin dokokin harajin adalci ne, suna kare haƙƙin masu biyan haraji ne. Cewar gwamnatin, dokokin za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki, inda ta ƙara da cewa an soke wasu haraji domin rage wa 'yan Najeriya wahalhalu.